Ƙasar Afirka gaba ɗaya ita ce ƙasa mafi arziki a duniya, ita ce ƙasa ta biyu da tafi yawan mutane, ita ce ƙasar da tafi yawan albarku na halitta, wato abin da Allah da kansa ne ya halicce su. Duk waɗannan abubuwa suna a cikin Afirka ne. Ga tambayar da kowa ya kamata ya tambayi kansa daga cikinmu. Duk da arzikin da gare mu, duk yawan mutanenmu, duk yawan albarku na halitta da ke gare mu, me yasa muke baya? Shine za mu gani a yau. A cikin wannan tasha ina taimakon mutane wajen yin nasara a cikin rayuwa da kuma yadda za su cika duk wani buri da suke da shi. Hatta wasu abubuwa da manyan mutane ke ɓoye muku, to duk za ku san da wannan a wannan tasha. Da shawarwari akan yadda za ku bunƙasa kasuwancinku. Don haka nake cewa ku danna subscribe a wannan tasha. Shin ko kun san cewa a yanzu ƙasar Afirka ita ce ƙasa da ke baya sosai idan aka haɗa da sauran ƙasashen da suka ci gaba? Misali, America. Kafin mu fara duban abin da ya sa muke baya, mu fara duban su sauran ƙasashe ta ya su suka ci gaba. Abu na farko, suna da haɗin kai. Abu na biyu, suna haɗuwa tare domin su yi wani aiki. Abu na uku, a koda yaushe suna binciken sabbin abubuwa. Abu na huɗu, suna karatu sosai. Abu na biyar, ba su wasa da lokaci. Abubuwan suna da yawa sosai. Yanzu mu je mu ga me ya samu muke baya. Abu na farko, rashin haɗin kai. A yanzu mu komi za mu yi, kanmu baya haɗe, kanmu yana a rarrabe, domin kowa yana son ya yi abu a ce wani shi kaɗai ne ya wannan abu. Ba mu ƙaunar yin aiki a tare. Abu na biyu, ɓoye wani ilimi. Yanzu misali, idan Allah ya baka wani ilimin ƙirƙirar wani abu misali, sai wannan ilimi a cikin garinku kai kaɗai ne ka iya shi, ta wannan har ma yasa aka san ka, aka san garinku, ana cewa a wannan gari ne ake ƙirƙirar abu kaza. Yanzu kai kaɗai ne ka san wannan abu, sai kuma kana ɓoye wannan ilimi, baka son ka nuna ma saura domin su ma su koya su iya. Eh, hakan ma abu mai kyau ne, tunda a garinku an same ka kana ƙirƙire-ƙirƙiren wasu abubuwa, wato kana da ilimi sosai. To yanzu mu ɗauka a lokacin da zaka barin duniya, kana barin duniya shikenan wannan ilimi ka biya da abinka. Sunan wannan garin naku zai ɓata. Wannan ƙirƙire-ƙirƙire da kake yi yanzu ba za a sake ganin wannan ƙirƙire-ƙirƙire ba, domin ka riga ka biya da wannan ilimin ka. Babu wani wanda ka bar ma wannan ilimi domin shi ci gaba da aikata irin abin da kake aikatawa. To ina amfanin wannan a yanzu? Abin da kamata kai yanzu, idan Allah ya baka wani ilimi, idan Allah ya baka wani ilimin ƙirƙire-ƙirƙiren abubuwa, to kai ƙoƙari in baka samu dama ka rubuta wannan ilimi ba a littafi, wato ka rubuta step by step, étape par étape, ta kaka ne ake wannan abu. Idan baka sami ma lokacin wannan ba kuma, kana iya ka zo ka koyar da mutane wannan ilimi domin su ma su koya. Ta wannan sai ka ga cewa a garin ku mutane da yawa ne sun ka san wannan ilimi, abin zai ƙara yaɗuwa ne sosai. Ta wannan hanya ma za ka ga cewa yalla kai akwai wani kuskure da kaka yi a cikin wannan ilimi, to za a iya samun wani wanda ka koya ma shi ma ya fi ka iya wannan abu, har kai ma ka koya ta gare shi. Komai mai yiwuwa ne. Abu na uku, rashin karatu. Babbar matsalar mu a yanzu ita ce ba mu da karatu. Alhali a yanzu duk sauran abubuwa sai da ilimi. Duk wanda bai karatu ba, abubuwa da dama ba zai iya yin su ba sai an yi mar. Wato karatu wani abu ne wanda kana iya zuwa da abinka ko ina, ba wanda zai iya sace ma karatu. Amma in dukiya ce, kana iya tsoron cewa idan ka ajiye dukiyarka a wani wuri kaza za a iya sacewa. Amma iliminka shi na nan a tare da kai, zai bi ka ta ko ina, kuma ko da yaushe zai iya taimakon ka, za ka iya amfani da shi ta kowace hanya. Kenan ƴan uwa, mu tashi mu nemi ilimi, yana da amfani sosai. Ba ku ga cewa a yanzu idan misali aka aje mutum biyu, ɗaya yana da ƙarfi sosai, shi kuma na biyu yana da ilimi. Idan aka dubi abin da kyawu, wanda ke da ilimin shi zai ci nasara akan wanda bai da ilimi. Domin wasu abubuwa ba sa da buƙatar ƙarfi, ilimi ne suke buƙata, ƙwaƙwalwa ce ke aiki. Abu na huɗu, ɓata lokaci. A koda yaushe mu ne wurin wasanni, a koda yaushe mu ne wurin abubuwan da ba su da amfani. In akwai wani abu mafi tsada a duniya, ba zai huce lokaci ba. Domin lokacin da ya riga ya huce, ba za ka iya samun wannan lokaci ba kuma. Ya riga ne ya huce, sai ka jira lokaci na gaba in kana da shi. Ana cewa lokaci kamar wata yuƙa ce, in baka kashe shi ba, shi zai kashe ka. Wato in baka yi amfani da shi ba, shi zai yi amfani da kai. A daina ɓata lokaci. Ɓata lokaci ba namu ba ne ba. Duk wanda ya san abin da yake, Wanda ya san cewa yana da wani buri da zai cika a cikin rayuwarsa, bai kamata a ce yana wasa da lokaci ba. Lokaci shine abu na farko da ya kamata a ce mun kiyaye shi da kyawu idan muna son mu ci nasara. Abin da kamata mu yi a yanzu shine mu zurfafa tunani sosai. Mu yi tunani wace matsala ce muke fama da ita a cikin ƙasashenmu, musamman Niger da Najeriya. In har muka samu wata matsala, to da kanmu za mu iya gyara ta, da kanmu za mu iya magance ta. Domin komai mai yiwuwa ne, sai in ba mu gwada ba. Dama abubuwan da ake cewa suna da wuya, hakikanin ba gaskiya ne ba. Don ba mu gwada ne ba muke ganin cewa abin suna da wahala sosai, amma a hakika ba haka ne ba al'amarin yake. Ko da ba mu yi nasarar gyarawa ba, to mu samu wani abu mu rubuta a cikinsa, mu rubuta cewa ga matsalar da muke da ita, mu rubuta cewa ga burin da muke son mu cika. To watakila waɗanda za su biyo a bayanmu su za su iya gyara wannan matsala, domin sai su ga cewa mu mun fara, to su za su aiwatar da haka, wato har su kai ƙarshe. Abu na biyu da kamata mu shine mu fara bincike. Bincike wai ba yana nufin a shiga cikin yanar gizo a bincike wani abu ba, a'a. Muna iya shiga daji, muna iya zuwa wurare da dama, muna iya tambayar wasu tsofaffin mutane domin su gaya mana wasu abubuwa waɗanda ba mu sani ba. Daga nan mu ma sai mu ƙara da ilimin da ke gare mu, mu gani shin ko za mu iya yin wani abu na mamaki. Domin komai da kuke gani a yanzu, misali waya da motoci da sauran abubuwa dai na zamani a yanzu, duk asalinsu na hakika daga cikin daji ne aka samu wani abu, wato wasu albarku na halitta waɗanda Allah ya yi su, to ta daga wannan ne har an ka samu an ka yi su, ko kuma wasu ababe da Allah ya sa a cikin ƙasa. Idan kana son ka gane abu, to ka koma zuwa ga asalin abu, nan ne zaka gane abin da kyawu. Kenan mu ma a yanzu daga asalin abin za mu fara. Idan mutum ya gwada wani abu, to ba zai taɓa faɗuwa ba. In ya yi nasara zai ji daɗi, in bai nasara aikata wannan abu ba, amma zai koyi abubuwa da dama daga cikin wannan abu, wato zai gane kuskuren da yake yi. Ku yi tunani sosai akan wannan.